Allah mayar da malam gida lafiya.
Wato zakar da kai dan adam na buƙatar ta. Ita gaba ɗaya mujiradin zakka da kuke ta kallanta da kuma sadaka, duk abin da zaka cire ma daga aljihunka ka miƙa wa wani, ko ta hanyar kyauta ko ta hanyar sadaka ko ta wajibi ko ta nafila wanda kake yi, to gaba ɗaya tana goge fushin Allah tabaraka wa ta'ala ne. Wato tana hure fushin Allah wanda yake da ɗan adam. Umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mutanen da suke kasuwa, ya ce ɗan adam da yake kasuwa ya kan ɗan yi rantsa ko wasu kalmomi waɗanda yake lokacin sun ɗan saba. Manzala ke ta fashawu duhu bi sadaka. Yin sadaka da aka umarce ka da shi yakan sa ka ɗan samu sassaucin waɗannan mai laifuffukan da kake ɗauka wanda yake wasu ma ba akan ka sani ɗin ba ne. To da haka ma ita ma zakafin da kai, manzala ce duhura ce lissa'i, wato tana tsarkakewa ne ga mai azumi. Dukkaninmu nan mun yi azumi, kuma a azumin namu ai baka isa ka ce 100% baka yi kurakurai ba. Akwai kurakuran da kai, akwai wasu maganganu da ka faɗa wanda ba shari'a ba ce, akwai kuma wasu abubuwa ma da ka kalla wanda bai kamata ka kalle su ba. To abin da yake ƙara tsarkake azumin ka ya koma fiyo shine fitar da zakar mai fidda kai. Ita ce take zama ɗuhura gare ka, sai ta tsarkake ka. Duk waɗannan abubuwan da ka ɗan yi a azumi to sai ta musu sabon mai wanki, sai ta wanke shi, sai ka ga azumin ka ya tafi mai a daidai. To ita kuma zakar da kai wato hatsi ne ake fitarwa ko abinci na wannan mutanen garin. An fi so a fitar da galibin abin da al'umma garin suke ci. Ka fitar da iya ƙarfinka, kada ka nuna ruwa. Wani lokacin kana da ƙarfin fitar da shinkafa sai ka fitar da gero, kai ka san ba mai cin gero ran sallah. Babban abin da ake so manzala ke cewa a ganuhum an dawafi, da Allah ana so a hana musulmai yin yawon bara lokacin karamar sallah. An yi azumi to da Allah mu wadatar da su akan barace barace, mu ba su abinci da kowa zai shiga gida ya dafa ya ci, ya zama babu wani ɗan adam a wannan ranar face yana da abin da zai dafa a gidansa ya ci ya bikin wannan sallah. Ba a so bikin sallah a yi ta a ce wani yana cikin wani kuncin ya rasa abinci da zai ci wannan ranar sallah ɗin. To shi yasa aka ce a wadatar da su a wannan rana. To abin da ake buƙata ka fitar shine sa'i ne na abinci. Sa'i na abinci ko wanda aka sarrafa shi, misali kamar fulawa, kaga ai sarrafaffen abinci ne, ko kuma abin da ya danganci hatsi wanda za ka fitar, gero, dawa, masara, shinkafa, acca da kuma abubuwan da suka kama mai da wannan. Babu laifi ka fitar da wasu abubuwa waɗanda yake na abinci ne in za a iya auna shi, kamar ko su makaroni, ina fata an fahimta, wanda za a iya auna shi, domin kowancan ana fitar da cikui, an gane shi kuma cikuin kun duba wani abu ne da aka bi sarrafa shi. To da haka ma babu laifi a fitar da misali kamar gari na abinci. In ba kana da garin masara da aka fitar da mutane kawo mutum sauƙi, sai a samu garin masara sai a fitar, sai a samu garin dawa sai a fitar, sai a samu garin kaza sai a fitar. Duk wannan ya halatta. Ko abincin da aka sarrafa kamar 'yan kudancin Najeriya da sun fi mu'amala da menene garin kwaki, babu laifi shi ma su fitar da me wannan garin kwaki. Abin da ake buƙata sa'i na abinci a dunkule. Akwai maganganu sosai ko idan aka niƙa za a kimanta, ina fata an fahimta. To amma dai a dunkule a fitar da sa'i na me na wannan abincin ga kowane mutum guda, shi zai fitarwa kansa da kuma waɗanda ciyar da su ya zama wajibi a kanka suna zaune a ƙarƙashinka. Misali idan kana da 'ya'ya, kana da matarka, namiji zai fitarwa matarsa. Amma idan Allah ya hore mata tana iya cewa ka dakata, fitarwa kanka, nima fitarwa ne kai na, domin tana buƙatar wannan ladan. Idan ɗa yana da ƙarfi yana iya cewa baba wannan bana ni ma ka me ka bari, ni ma zan fitarwa kaina. Yana da matuƙar muhimmanci duk mutumin da ya ga yana iya nema to ya fitarwa kansa. Akwai kurakuran da muke yi sosai. Mutum zai shigo cikin garin Abuja yana ta neman arziki, ya yi kuɗi, amma wacin da bai aure bai babansa ne yake mai fita mazakafin da kai ba ta kuma a nan gurin kai kake kama kuɗin haya, kana kai kake biyan kuɗin haya, kana biyan kusan miliyan 2 ko miliyan 3 duk shekara, amma ka ce kana jiran babanka da ke ƙauye fitar maka da me da zakafin da kai, ba na tunanin ka masa adalci. An gane me nake nufi? Idan ƙarfinka ya kawo to sai ka fita. Ana so a fitar da ita ranar Idi kafin al'umma su tafi masallacin Idi ake so a fitar da ita. Wannan shine shari'a.
Amma idan buƙata ta kama, ana iya fitar da ta kwana 1 ko kwana 2 kafin sallar idi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kada fa a manta, zakkar ana fitarwa ne, wasu kuma ana basu. Wanda bai da ƙarfi ya jira a bashi, wanda yake da ƙarfi kuma shi kuma ya ɗauka ya bayar. Da haka idan ba za ka iya fitarwa ba, ka haƙura, Allah Ubangiji ya kawo wanda zai ɗauka ya baka. Wallahu tabaraka wa ta'ala.